وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, yau muna 9 ga watan Rajab, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan 1, 2025. Za mu ci gaba da karatu littafi Zadu Sa'im na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala. Za mu tashi shafi na 31. Haka ne ko? Jayid. Bayaninmu na ƙarshe akan falalan yin umra a cikin watan Ramadan. Falalar yin umra a cikin watan Ramadan. Malam da ya gama wannan sai zo da as-sawmu wa du'a. As-sawmu wa du'a. Azumi da addu'a. Domin akwai alaka mai ƙarfin gaske tsakanin azumi da addu'a. Lis-sa'imi da'watun. Mai azumi yana da addu'a wanda idan ya roka Allah yana karɓa, mana yana da dama ta addu'a wanda da ya roka Allah subhanahu wataala yana karɓa. Asiyamu mazinnatu ijabati du'a'i. Azumi lokaci ne wanda aka fi sa ran karɓan addu'a. Lokaci ne wanda aka fi sa ran karɓan addu'a. Asiyamu mazinnatu ijabati du'a. ولهذا جاء قول الله تعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداء إذا دعان. Shi yasa fadan Allah mai girma da ɗaukaka, wato inda Allah ce wa idza salaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qaribun, lalle ni kusa nake, ujibu da'watad da'i, ina karɓan, ina amsar addu'ar duk wanda ya roke ni, idza da'ani, a duk lokacin da ya roke ni ina amsa addu'arsa, kusa nake ba nesa nake ba. Domin sahabbai maza sun tambayi maza sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, aqaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi? Shin Ubangiji mu kusa yake in so mu gana da shi, ko nesa yake in so mu daga muryoyin mu wajen kiransa? Allah ya sauka da wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Mala ya ce shi yasa wannan aya ta zo baina ayati siyami wa ahkamihi, tsakanin ayoyin da suke bayanin azumi da kuma hukunce-hukuncen azumi. Wannan ayar ta zo tsakanin ayoyi ne wanda suke bayanin azumi da kuma hukunce-hukuncen azumi. Fafihi irshadun ila al-ijtihad fi du'a. A cikin wannan akwai shiryarwa zuwa ga cewa mutum ya yi ƙoƙari wajen addu'a, wala siyama inda fitrihi, musamman yayin da mutum ya je wajen buɗe baki. Yayin da mutum ya je wajen buɗe baki. Kawo wannan aya tsakanin ayoyi na wanda suke bayani akan azumi da hukunce-hukuncen azumi, tamkar ana shiryar da mu, ana fadakar da mu, ana jawo hankalinmu na cewa a cikin azumi a yawaita addu'a, domin lokacin azumi lokaci ne wanda aka fi kyautata zaton karɓan addu'a, musamman ma idan mai azumi ya je wajen buɗe baki. Fa kaifa idza kana du'a fi akhir sa'atin min al-juma'a? To ya idan har addu'ar ta kasance awa na ƙarshe na ranar Juma'a? Manzon sallallahu alaihi wasallam, hadisi ta ingantacce ya tabbata cewa a cikin ranar Juma'a fihi sa'atun, a cikin yinin Juma'a akwai wani sa'a ko wani lokaci, la yuwafiquha abdun muslimun yad'u Allah shay'an illa a'tahu iya.
Akwai lokaci a cikin awowi na ranar Juma'a, bawa musulmi ba zai dace da wannan lokacin ba yana roƙon Allah wani abu face Allah ya amsa masa. Fa ashara bi yadihi yuqalliluha, sai mazala ya nuna da hannunsa yana nuna cewa lokacin kaɗan ne. Akwai lokaci a cikin wato awowi na ranar yinin Juma'a, wannan lokacin na karɓan addu'a. Idan bawa ya dace da wannan lokacin ya roki Allah, bawa yana cikin addu'a ya dace da wannan lokacin, to duk abin da ya roka in dai ba sabon Allah ba ne, sai Allah ya amsa masa. Sai annabi ya ce wannan lokacin ba bai da yawa, lokacin kawai kaɗan ne ya ka zo ya gita. To a nan malamai suka yi ta tattaunawa yaushe ne, wasu suka ce kaza, wasu ce kaza, har sai da aka samu maganganu kusan 42 wajen ƙoƙarin iyakance wani lokaci ne. To a cikin waɗannan maganganu guda biyu su suka fi ƙarfi. A cikin biyu din kuma ɗayan kuma ya fi ɗayan ƙarfi. Magana ta farko, daga lokacin da liman ya hau kan mimbari har zuwa lokacin da zai sauko. An ce wasu malamai sun tafi kan cewa wannan akwai wannan lokaci yana cikin wannan lokacin ne, daga lokacin liman ya hau kan mimbari har zuwa lokacin da zai gama hutuba ya sauko. Magana ta biyu ita ce bayan sallar la'asar har zuwa faduwar rana. Kuma wannan magana cewa bayan sallar la'asar zuwa faduwar rana ita ce magana da tafi ƙarfi a cikin duka maganganun ƙarfi. Amma hikima a nan malamai suka ce dalilin ɓoye wannan lokaci domin bawa wato yayi ƙoƙarin wajen yawaita addu'a, kamar yadda aka ɓoye daren Lailatul Qadar don bawa ya yawaita mai ibada. Ina fata an fahimta. To saboda haka sai malam ya ce, ya kace gani idan har addu'a ta kasance a ƙarshen lokaci na ranar Juma'a, kadarta a cikin Ramadana, kuma ranar Juma'a, kuma awa na ƙarshe. Dama ai daga cikin awowin ƙarshe ba lokacin buɗe baki ba. To idan bawa ya ribaci wannan lokacin, to kaga abubuwa da dama sun haɗu. Kaga lokacin buɗe baki ne. Annabi ya ce lokacin da bawa ya ce buɗe baki, in yi addu'a Allah yana karɓa. Sannan kuma ga falala na lokaci na Ramadana. Sannan kuma ga yinin nan, yini na me, na Juma'a, kuma awa na ƙarshe a cikin ranar Juma'a. Kaga abubuwa da dama sun haɗu. Ina mala ce to ya kace gani idan bawa ya ribaci waɗannan lokuta ya aiwatar da addu'a, ya kace gani wannan addu'a zai kasance? Ma ahraha min sa'atin lil ijaba, mamaki da wato daraja da kimar wannan lokaci, lokaci wanda yake na karɓan addu'a. Ma'ana shine lokacin da ya fi cancanta bawa ya kirdadon samun wannan lokacin, lokacin da ya zama lokaci na karɓan addu'a. Ma ahraha bil ijaba an tad'u, ya zamo kana addu'a, wa qad iktaraba iftaruka fi sa'atin listijaba yawm al-jum'a, wato ka zamo kana addu'a wa qad iktaraba iftaruka, kuma daidai lokacin da buɗe bakinka ya kusa, ba lokacin da ka kusa yin buɗe baki, fi sa'atin listijaba yawm al-jum'a, a lokacin da Allah yana karɓan addu'a a ranar Juma'a. Mamaki da wato mamaki da darajar da kuma kimar da kuma falalar wannan yanayi, bawa ya ribaci wannan lokacin ya roki Allah. Wa qad inkasarat nafs li rabbiha, daidai lokacin da zuciya ran ya ta riga, zuciya ta riga ta karaya domin ubangijinta, ma'ana ta riga ta kankar da kai don ubangijinta, bilju'i wal atash, ta hanyar yunwa da ishin ruwa. Ai bawa a nan da ya kai, wato da yake cikin yunwa da ishin ruwa, wannan yunwa da ishin ruwa na hada kansa abin da rayuwarsa ba ta iya yi sai da su a tsawon waɗannan awowi, ba don komai face don me? Domin nuna kusanci, neman kusanci ga ubangijinsa. To mamaki da wannan lokacin, a ce idan bawa ya ribaci wannan lokaci na addu'a, a lokacin zuciya ta riga ta karaya saboda ubangijinta, libariha, saboda mahalicinta, birju'i, ta hanyar yunwa, wal atash, da kuma ishin ruwa, wa tawada'at li khaliqiha, wato ita zuciyar ta riga ta, ma'ana ta kankar da kai, ta natsu, ta yi tawali'u saboda mahalicinta. Wata dallalat, kuma ta kaskanta, wato ta kaskantar da kanta, wan qadat, kuma ta mika wuya ga umarnin Allah subhanahu wataala, tarju rahmatahu, tana ƙaunar rahmarsa, wa taksha azabahu, kuma tana tsoron azabarsa. A ce bawa yana cikin wannan yanayin kuma ya ribaci lokaci mai kima yayi addu'a, to mamaki da falala da daraja da kima irin wannan addu'a A daidai wannan lokaci da bawa yake cikin wannan yanayi. Ta'amal minhu al-qabul. A daidai lokaci kuma ita zuciyar, ma'ana shi mutumin kenan, yana fatar karɓan addu'a a wajen Allah. Wa hiya wajilatun min rad, kuma a daidai lokacin zuciyar kuma tana jin tsoro kada a mayar da addu'a. Dama bawa yayin da yake ibada yana tsakanin abubuwa guda biyu. Na farko, yana fata da ƙaunar Allah ya amsa ibadarsa. Na biyu, yana tsoron kada ya zamo Allah bai karɓa ibadarsa ba. Muna fahimta? Kana fatan Allah ya karɓa, kuma kana jin tsoro kada ya zama na ci wannan ibada da kai Allah bai karɓa ba. Da idan Allah bai karɓa ba, wannan damar ka rasa ta har abada, kuma za ta dawo ba. La qadar Allah, Allah ya kiyaye. A ce sallar magariba nan da aka yi, a ce Allah bai karɓa daga bawansa ba. To ai wannan magariba ba za su sake dawowa ba. In ma za ta dawo, wata magariba ce, amma ba wannan din ba. To kaga idan ba a karɓa ba wannan din ba, to bawa yayi hasara. Shi yasa su magabata sun fi damuwa da aikin su Allah ya karɓa. An fahimci wannan? Ka fi damuwa da aikin da kai Allah ya karɓa, ba ruwanka da yawan sa. Damuwar cewa kana so Allah ya karɓa shi zai sa ka yi don Allah, masi shi zai sa aikin nan ka yi shi da kyau, ba ka da yi shi bura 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 ka wuce ba. A wanda ya san cewa Allah yana iya karɓa ba zai karɓa ba. Wanda aiki Allah ya ce karɓa? Aikin da aka kyautata shi, aikin da aka yi shi da kyau, aikin da aka yi don Allah. To bawa zai ƙoƙari ya yi ikhlasi, ya yi don Allah, kuma zai yi ƙoƙarin ya zai wannan aiki ya yi kyau, kuma zai yi ƙoƙarin nisantar duk abubuwan da sun cewa za su bata wannan aiki. Ina fata mun fahimta. To saboda haka a zuciyar tana fata samun karbuwar wannan addu'a, kuma tana jin tsoron kada a mayar da addu'a sama na kada Allah yake karɓan addu'a. Wal qalbu yadhkuru Allah khaliyan fatafidul ayn. A daidai lokacin kuma ita zuciya tana ambaton Allah ita kadai, ta kadaitu, ta fitar da kowa, ta fitar da komai a cikinta, sai Allah kadai tace gani. Kuma idanuwa kuma suka zama kuma suna zuba da hawaye. A ce bawa ya samu kansa cikin wannan yanayi. Wal lisanu yalhaju bi asma'ir rabb, harshen kuma yana ta naci da maimaita wato sunayen Ubangiji wa sifatihi da kuma siffofinsa. Yad'uhu khawfan wa tama'a, ya zama na bawa yana roƙon Allah, yana kiran ubangijinsa khawfan, yana mai tsoron azabansa, wa tama'an, kuma yana mai ƙaunar da kwadayin samun rahmarsa. Domin Allah ya ce inna rahmatallahi, lalle rahmar Allah subhanahu wa ta'ala, qaribun minal muhsinin, tana kusa da masu kyautatawa. Rahmar Ubangiji tana kusa da masu kyautatawa. Idan kana so ka samu rahmar Allah, to ka kyautata duk abin da zaka yi. A wani hadisi annabi na cewa a cikin bayin Allah wanda Allah ya fi jin Allah, wanda Allah zai ji kansu, suna abarrahum li ibadihi, waɗanda suka fi kyautata bayin Allah, suka fi kyautata ma bayin Allah. Ba kana so Allah ya kyautata maka ba? To ka kyautata ma halittun Allah. Duk abin da zaka yi, ka yi shi da kyau. Ka tausaya ma wanda ka fi karfinsa, wanda ya ce kasa da kai. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, man la yarhamu nas la yarhamuhullah. Ina fata fahimta. To saboda haka zuciya a harshe lokaci yana ta naci da maimaita ainihin wato sunayen Ubangiji da siffofinsa. To ana buƙatar wajen addu'a mutum ya yi tawassali da sunayen Allah da siffofinsa kafin ya zo da bukatarsa. Yana roƙon ubangijinsa, yana mai tsoron azabarsa, yana mai kwadayin rahamarsa. Domin Allah ce inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin, lalle rahmar Allah tana kusa da masu kyautatawa. Dhikra, ambato, tunatarwa. Wa nanu fi sa'atil ijaba. Kamar nan malai yana so ya tunatar da mu, idan muka zo daidai wannan lokaci muna so mu yi addu'a, ga abubuwan da ya kamata, ga irin tsari yadda ya kamata mu yi addu'a. Don wani lokacin idan mutum addu'a ibada ce, addu'a ibada. To tunda addu'ar ibada ce, to tana da tsari. Idan mutum ya yi addu'a bai bi tsari ba, to wannan zai iya hana Allah ya karɓi addu'arsa. Fahimci ba na wannan? Ibada ce, tunda ibada ce tana da tsari, ba haka kawai abin da ba. Akwai tsare-tsare, akwai ladduba wanda ya kamata bawa ya lura da su yayin da zai yi addu'a. Kamar da akwai lokuta wanda kowane lokaci Allah yana amsa addu'ar bawansa, amma akwai wasu lokutan da Allah ya fi karɓan Addu'ar. Shi yasa idan mutum zai addu'a sai ya ringa lura da waɗannan lokuta. Malam ce wa nanu fi sa'ati ijaba, wato a yayin da muka samu kanmu lokaci na amsar addu'a, na karɓar addu'a, misali lokacin da mutum zai yi buɗe baki, ko kuwa a cikin Ramadana lokacin da mutum zai buɗe baki, kuma ranar Juma'a, kuma awa ta ƙarshe, idan mutum ya samu kuma zai yi addu'a. Min yawmin azim, daga wani yini mai girma kamar ranar Juma'a, fi shahr mubarak, a cikin wata mai albarka kamar Ramadan, na tazakkaru du'a, to dole mu tuna da yin addu'a. Bihamdillah, addu'a ne zo mun buɗe addu'a da alhamdulillah, godiya ga Allah, wa sana alai, da yi wa Allah yabo da kirari, was salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, da yi wa manzo Allah salati, wa tahara, da kuma tsarki, ya zo mutum yana kan cikakken tsarki, wa istiqbal al-qibla, da fuskantar al-qibla, wa rafu al-yadayn, da kuma daga hannaye guda biyu, wal ikhlas, da kuma sarkake addu'a ga Allah, mana yin addu'an nan don Allah, wa inkisar al-qalb, da kuma wato zuciya ta karaya, ma'ana ta nasu, ta kaskanta, wato kankan da kanta, zuciya ta kankan, wato ta kankan da kanta ga Ubangiji, wa ilha, da kuma naci. Ana buƙatar idan mutum yana addu'a ya yi naci, ba kawai ka yi addu'a kwana ɗaya biyu ko kana ganin kai ka yi addu'a shikenan. Ka yi naci, kai tayi, kai tayi. Wani lokacin yana daga cikin rahama da Allah yakan yi wa bawansa, ya zama Allah ba zai za ya karɓa addu'a ba, bai karɓa ba, amma abin da bawa ya nema sai Allah ya jinkirta zuwa wani lokaci. Domin yawan addu'a kuma ai yawan lada ne. Ai ta addu'a ba wai don kayi kana neman ka zama ka samu shi kenan Allah bai amsa addu'ar ka ba. A addu'ar karan kanta ibada ce wanda za a baka lada. To kaga da yanzu ka roki Allah abin da kace buƙata yanzu yanzu Allah ya baka. Kuma ɗabi'a dan adam, wani yana da buƙata, in Allah ya amsa masa daina addu'a yake yi. Ai wani da kaga yana ta haka yana ta haka, to akwai buƙata ne. Da buƙata ta biya kuma shikenan, ba za ka sace abin nan ba. To idan Allah yana son maimakon ya baka yau sai ya jinkirta nan da sati 2 misali, sai kai ta addu'a, kai ta addu'a, kai ta addu'a, kaga account ɗinka na lada kuma sai ta karuwa. In ya ga daman kuma ya ce ba ma wannan shekarar ba, sai dubu biyu da nawa, ashirin da nawa, 26. To me yasa baka ce 27 ba? Tunda kai ba dan siyasa ba ne ko? Su riga sun haukace da 2027, kuma Allah kadai sai wanda zai wani ma wata kila da 27 na kabari zai yi bai sani ba. Sun haukace. Allah ya sa Allah ya shirye da su. Kuma mafi yawan ko an ba su ba abin da za su yi. Amma ko ba haka ba ne? A to wani dare ne je ba je bai gani ba. Ina fata an fahimta. To Allah sai ya jinkirta zuwa 20 da kaza ko zuwa kaza. Kai wani ma Allah ya ga dama ba zai ma bashi ba. Za a baka na gurasa da na dankali. Kai ta istighfar kana sahun gaba, kana tilawa saboda a baka aljanna. Amma duk lokacin bawa ya daga hannu ya addu'a, to Allah ya amsa addu'a. Ko ya amsa ya jinkirta, ko kuwa ya musanya shi da wani abin da ya fi maka alkhairi, ko kuwa ya amfani da wannan addu'ar ya kare ka daga wani sharrin da zai same ka, ko kuwa Allah ya jinkirta gaba ɗaya wannan ya tanada, ya yi maka wannan tanadi a cikin aljanna. Amma ba yadda bawa zai bawa ya daga hannu ya sauko, ya sauka da hannu ya sa Allah bai amsa masa ba. Inda alkawari na Allah ya kuma Allah shine mai Allah mai cika alkawari ne. To yayin da bawa yayi addu'a wa ilha da kuma naci wa tadarru da kankan da kai wa jawami'id du'a, kuma yayi amfani da wato addu'o'i wanda suka tattaro bukatu na bawa. Galibi duk addu'ar da manzo Allah ya koyar za ga cewa addu'a ce gajeriya amma ta tattaro duk abin da bawa ya ce su. Haka kuma galibin addu'o'i na Alqur'ani. Yanzu kamar misali kace rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Menene hasanatan fid dunya? Eh? Maimakon ka tsaya kana cewa mota na ciki, mace ta gari ko mata na gari ko yaya na gari, makwabci na gari, suna ciki, kwanciyar hankali na ciki, to kai ta lissafi. Maimakon ka zo ka ce Allah ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza, za ka yi manta da wasu. Wani abu yana nan babban abu ne, babban al'amari ne a rayuwa, kama hankali ka bai zuwa. Saboda so da yawa ba mutum wasu abubuwa, yanzu misali mutum ya ringa roƙa cewa Allah ka bani ruwan, Allah ka azurta da ruwan da zan sha. Akwai mai yin addu'a wannan? Me yasa?
Saboda kullum ga available ruwa. Sai sa mutum bai ma san darajar, mafi yawa wanda bai rayu a sahara ba ko inda ake ƙarancin ruwa ba, to bai san ni'ima ta ruwa ba. An fahimci ma'anar? To akwai wasu abubuwa, amma in ka ce hasanatan ka haɗa komai da komai, har da abin da baka sani ba, Allah sai ya karɓa, sai ta baka, ita baka, ita baka, ita baka. Shi yasa daga cikin ni'imar da Allah ya ce wa bawa don ya farakar da shi, don ya jawo hankalinsa, wani abu wata rana sai Allah ya hana ka abu kana ji kana gani, don ya nuna maka muhimmancin wannan abu. Shekara da shekaru kana son baka ka ba ɗauka abun komai ba ne, amma rana ɗaya kana ji kana gani Allah zai hana ka, don ya nuna maka wannan abu yana da, daga ranar za ka gane cewa ashe abu kaza yana da me, yana da muhimmanci. Ina fata mun fahimta. To da ka ce rabbana atina fid dunya hasanatan, ka hada komai. Menene wa fil akhirati hasanatan? Eh, al-akhirah menene shi? Aljanna. To kafin a shiga aljanna kuma ba, kaga Allah zai kuɓutar da kai daga wuta, ya sa ka sallaka sirati lami lafiya, hisabin ka zai zo da sauƙi. Ba za a ce waya ai a'a, wani ma ya zo sai Allah ya ce ka zo, ce eh. To mala'iku ku duba sallarsa ta isha'i ta yi, sai ce ta yi, ce to an karɓa, tafi. Ba za a yi tone tone ba, don duk wanda aka yi tone tone wallahi ya halaka. Ai ba ma Allah ne zai tone tone, ko dan sanda ne ce zai maka tone tone, wallahi ba za ka tsira ba. Allah eh to balle ma Allah ne zai tone tone, ai abun ba zai yi. So man nukisha fil hisab faqad halaka, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wani kuma za a zo a karanta mai laifukansa gaba ɗaya, za a karanta ba ya ce kana da cewa, ce wallahi Allah ban da ta cewa, ce to tafi, inda lokacin da kai wannan aika aika duniya mun rufe ba asiri, ba mu tona maka ba, nan ba za mu bayyanar ba. Waya ku musanya wannan din, ku mai da shi lada, ku kara mai fa'idinsa, ku shigar da shi aljanna. Kaga wa fil akhirati hasanatu ya shiga cikin duk waɗannan gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Kaga wannan addu'a ce gajeriya, amma ta tattara duk bukatun mutum na duniya da me da lahira. To haka kuma in ka zo wajen hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya musulunta, sai annabi ce zo nan, da ya zo sai annabi ce ka ce rabbi gfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Annabi sai da ya kama hannunsa ɗaya ba ɗaya ya zo sai ce kamar sai ce in ka faɗa waɗannan addu'o'i sun tattaro maka bukatunka na duniya gaba ɗaya da lahira. Rabbi gfirli, ya Allah ka gafarta mu, warhamni, ka yi mun rahama, ka ji kaina. Sai ya ce masa mai wahadini, ka shiryar da ni. Da bawa yana buƙatar shiriya. Amma a wannan ruwaya, sai a ruwaya, wata ruwaya da ce mai warzuqni, ba kawo wa'afini ba, warzuqni. A wata ruwaya kuma akwai wa'afini. Kaga warzuka ba da arziki. Kaga shi arziki ƙarshe ne. Domin mai babban abin da ke kawo bawa tarraki a duniya babu kamar zunubansa. Duk wahala da bawa yake sha a duniya, wallahi zunubinsa ne ya jawo. Zunubin bawa, ko direct ko indirect, in ma baka yi ba wani yayi wanda zai janyo wani bala'i. Domin innahu la yanzilu bala illa bi dhanbin. Bala'i ba zai taba sauko ba sai dan ana saba Allah. Wala yurfa'u illa bi tauba. Kuma idan Allah ya saukar da bala'i, Allah ba zai dage wannan bala'i ba sai an tuba. Shi yasa Allah ya sa idan masu laifin waɗanda ba sa yi su tashi su yi wa'azi su hana wancan masu yi. Amma in suka bar su cewa ai rayuwarsu ce, idan Allah ya tashi zai kama, wala hada su hada gaba da Allah zai yi. To sai nan annabi ya ce mai ka ayala ka gafarta, Allah ka yi mun rahama, Allah ka shiryar da ni. Sai annabi ce mai warzuqni. Don shi arziki shine abin da mutum yake buƙata, da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Shi ai bai da wani amfani idan babu shiriya. Arziki ma aslan ma idan mutum ya samu arziki musamman na duniya, idan baya da shiriya, arzikin da sai zama abin da zai halakar da shi. Ko ba haka ba ne? Mutum da wani arzikin su ya halakar da su, don shi arzikin bai ba da kwanciyar hankali, bai ba da natsuwa, bai ba da. Mai ce ba da natsuwar? Bin Allah, shiriya. Idan mutum ya samu shiriyar nan, shi yasa akalla muna tsayawa su 17 muke furtawa a gaban Allah, muna ce mai ihdina siratal mustaqim. Wannan shine sirrin a cikin suratul Fatiha. Kuma duk lokacin da ka ɗau buta, ka je ka kama ruwa, ka fito, ka yi alwala, ka kamo hanya, ka zo masallaci, ka waye waye, duk abin da kace buƙata shine ihdina siratal mustaqim. Duk wannan share share hanya ne, wannan shine buƙatar shiriyar. Ina fata fahimta. Wannan shine babban al'amari. Sai idan Allah ya shiryar da mutum duniya, sai kuma Allah ya shirya da shi a lahira, shikenan. Shi yasa shiriya kala kala ne.
Akwai shiriya a nan duniya, ka bi abin da Allah yake so, wanda ta hanyar annabawa, shiriya wanda Allah ya aiko annabawa da shi. Sannan kuma yan aljanna ba ranar gobe kiyama sai an shirya da su, an nuna musu hanyar aljanna. Ina ba za fahimta. To bawa yana buƙatar shiriya, ba yadda za a yi bawa ya ce mai baya buƙatar ko da daidai da kiftawar ido ne. To kaga nan annabi da ya ce masa haka sai ce waɗannan kalmomi guda huɗu, rabbi firli warhamni wahdini warzuqni, sai ce waɗannan kalmomin guda huɗu sun tattaro maka dukkan bukatunka na duniya da lahira. Kaga irin wannan ne annabi ya koyar. Kuma yayin da mutum yayi sujjada, in ya taso tsakanin su kafin ya koma, kaga a wannan a wata akwai wa'afini, ka bani lafiya da zaman lafiya, ka bani lafiya da zaman lafiya, rabbi firli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Kaga addu'o'i da kalmomi da guda huɗu biyar in ka fara shi da ka gama, amma sun tattaro duk abin da kake buƙata. Don sai yasa wato karanta ko kuwa yin ko wato yin amfani da addu'o'i na manzo Allah ko addu'o'i na Alkur'ani wajen roƙon Allah ya fi sauƙi kuma ya fi tattaro dukkan bukatun mutum gaba ɗaya. Mala ce musamman idan mutum ya amfani da jawami'ul du'a, addu'o'i wanda suka tattaro bukatu na wato bukatu na mutum duniya da lahira. Sai mala ya kawo hadisi ya ce wa inna Allah ta'ala hayyun, lalle Allah mai girma da ɗaukaka mai kunya ne, karimun mai karamci ne, yastahi min abdihi, Allah yana jin kunyan bawansa, idan rafa yadayhi ilai, idan ya daga hannayensa zuwa ga Allah, an yaruddahuma sifra. Allah yana jin kunya bawa yayin da ya daga hannayensa zuwa ga Allah yana roka, ya dawo da hannayensa empty, zero, ba komai. Allah yana jin kunya haka. Ba shi Allah ya ce ud'uni astajib lakum ba, wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i ba? To bawa ya amsa, ya zo ya roke shi, kuma sai ya saukar Allah bai amsa masa ba. A Allah baya wannan. A da yanzu chairman na local government ɗinku ko karmar abin nan na jiha ko mai kasa gaba ɗaya ya ce wani ka zo, kuma ka zo ka gaya mana bukatunka za mu biya maka, sai ka je kuma ka roke shi kuma bai baka ba, zai zama abun yabo gare shi? Eh, a matsayinsa duk abin da ya baka a Najeriya ne ya bayi. Najeriya gaba da ne ya baka, za a ce ba za ka karɓa ba, zai yi ba. Ko ba ka ba? In ya ce ya baka gida, ko ya ce je gwamna kaza a jihar ku ka ce na ce ya baka gida mai kaza kaza, dole za a baka. Ko ba haka ba ne? Kaga to ina ga shi Allah subhanahu wataala. Allah ya fi dan adam karamci. Allah ya ce ma bawansa, kuma bawan na bai da wani Ubangiji sai Allah din, kuma ba mai iya yi masa sai shi Allah, kuma Allah yana da abin da ya ce bawansa ya roke shi, kuma ko ya bayar ba tauyewa zai yi ba. A ce bawa ya roke Allah bai bashi ba, a Allah baya wannan. In kaga haka to akwai wani abu, ko Allah ya musanya abin da bawa ya ce so da abin da ya fi masa alkhairi. Ina ba za fahimta. Shi gida yake so, amma wannan gidan fa wata zai iya rusa da shi ya mutu, kuma Allah baya so ya mutu, sai Allah ya ki bashi gidan, ya bashi wani abu daban wanda ba zai kashe shi ba. Ko kuwa mota yake so, motar na tana ya zama halakar shi. Ko kuwa dukiya yake so, dukiyar na ba za ta iya hana shi zuwa sallah da ibada da sauran abubuwan da yake na alkhairi. To sai Allah ya riƙe, ya bashi iya wanda zai sutura, zai biya kuɗin haya, yaran su za su yi makaranta wa haka da kuma kullum yana sahun gaba na istighfari da shi, ya mutu kuma ya shiga aljanna. Da a bashi kuma ya daina sallah kuma ba. Ina ba ta fahimta. Saboda haka don Allah bai baka ba, akwai hikima. Abin da ake so bawa ya kyautata zato ga Allah subhanahu wataala, domin in lalle Allah mai kunya ne, mai karamci ne, yana jin kunyan bawansa. Idan bawa ya daga hannayensa zuwa gare shi, ya dawo da su zero ba tare da Allah ya amsa masa ba. Yani yana nufin khaliyatai ne, a kha'ibataini, ma'ana ya dawo da hannayensa guda biyu empty, babu komai, kha'ibataini suna tababbu. Allah yana jin kunya bawansa ya samu kansa a cikin wannan yanayi. Kaga wannan yana nuna cewa lokacin da bawa ya roka, ya daga har yana roka Allah, wato ya sakankace a cikin zuciyarsa cewa lalle tabbas wannan addu'a Allah ya ji kuma Allah zai amsa masa. Al-mufattirat, al-mufattirat ko kuwa al-muftirat, abubuwan da ce karya azumi. Anwa'ul mufattirat, nau'o'in abubuwan da ce karya azumi. Min al-mufattirat ma yakunu min naw'il istifrag kal jima' wal qai amdan wal haid wal ihtijam, wa minhu ma yakunu min naw'i al-imtila kal akli wash shurb. Ma da ce min al-mufattirat, daga cikin abubuwan da ke karya azumi, Ma yakunu, akwai waɗanda suke kasancewa min nau'i al-istifrag, wanda su nau'in su suna sa, wato su abubuwan da suke kare azumi, amma su nau'in su abin da ke fita daga cikin mutum ne, abin da ke fita, su abubuwa da masu kare azumi, amma su suna fita daga jikin dan adam ne, fitansu sai zama sanadiyar karyawar azumi. Kal jima'i, kamar jima'i, idan mutum ya yi jima'i mani yana fita, fitarsa kuma zai raunana mutum, yana karya azumi. Wal qai'u, ka wal qai'i amdan, da amai da gangan. Galibi idan mutum ya yi amai yana samun raunin jiki, kaga ai fita yayi, wani abu ne ya fita, kaga shi ma yana karya azumi. Wal haid, da kuma jinin haila in zo mace, kaga fita ne, kaga yana karya azumi. Wal ihtijab, da kuma yin ƙaho, kaga ya fidda jini ne, shi ma yana karya azumi. Kaga waɗannan abubuwan masu karya azumi, amma su nau'in su nau'in ababe ne masu fita daga jikin dan adam, kuma galibi bisa ga al'ada fitarsu yana sanya wa mai azumi kai, yana sa mutum rauni. Galibi ya yi mutum ƙaho yakan sa ya samu laulayi da raunin jiki, ko mutum ya yi amai, ko mutum mace a jinin tana al'ada ya zo mata, ko mutum ya yi jima'i mani ya fita, duk wannan yana raunana mutum. To kaga su waɗannan abubuwa da masu fita ne suna kare azumi. Wa minhu ma yakunu min naw'il al-imtila, akwai kuma wani nau'i na abubuwan da ke kare azumi, amma su wato cika, in su mana in suna cika cikin mutum ne, ko kuwa shigar su kamar wani abu ya karu ne, karuwan wani abu ne a jikin dan adam. In sun shiga zai zama karuwa ne, imtila, ma'ana filin za su sa mutum ya cika. In cikinsa da ba wani abu, in sun shiga zai sa cikinsa yi mai wato ya cika. To kaga wannan suna kare azumi. Kal akal, kamar cin abinci, wa shurb, da kuma shan wani abu. Kaga wannan in sun shiga kamar wani abu yayi mai ya karu, waɗancan kuma fitansu wani abu ya ragu. To galibi abubuwa da kare azumi, ko ya zama wani abu wanda shigarsa in ya shiga jikin dan adam yana sa shi koshi, to yana kare azumi. Ko ya zama wani abu ne wanda ke fita, wanda fitarsa yana sanya dan adam rauni, shi ma yana kare azumi. Muna fahimta? So duk wasu abubuwa da za mu karanto nan gaba na abubuwan da ke kare azumi, ko ya zama wani abu ne wanda ke fita, fitarsa kuma sai ya zama sanadiyar kare azumi, ko wani abu ne wanda ke shiga, wanda shigarsa kuma zai sa mai azumi ya lalace. Laysat min al-muftirat, mala ce amma waɗannan da za mu lissafa yanzu ba sa daga cikin abubuwan da ke kare azumi. Na farko, al-huknatu ash-sharjiyya, wato dura da za a yi wa mutum ta hanyar dubura. Idan aka yi wa mutum dura, aka sa masa wani abu kamar magani, an fahimci wani fa? Ko ba aka ce masa da Hausa ba? Ba dura ce cewa ba? Eh eh, a ba kare ruwa ba, ba dura ba, a dura mutum ta hanyar dubura. Eh, kamar a sa ko wani ruwa ko magani a sa ta dubura, sai a matsa sai abun ya shiga. Na ba matsai ba, matsai, in an ce matsai abu wanda ya ce ba ruwa ruwa ba. Aga to ko da matsai ne duk sai a shiga cikin wato al-huknatu sharjiyya. Akwai wani abu da suka yi da shi yana da kulle kuma yana da baki. Ba sha ba sha ba ba. Aha, to kaga irin wannan misali, in aka yi mutum dura, aka yi ma mutum dure ko ba ji cewa yawa, an aka dura mutum ta dole abin da aka dura ta dubura ya shiga ciki, bai karya azumi ba. Kuna fahimta? Domin asalan ai ci da sha shi ce kare azumi. To asalin ɗabi'a dan adam baya cin abinci ta dubura. Kuna fahimta? Yawa. Wa qatratul ayn, da kuma maganin wanda ake diga ba ido, eye drop, shi bai kare azumi ko da ka ji sa makogoro. Wal uzun, da maganin da ake digawa a kunne baya kare azumi ko da ka ji sa makogoro. Wa bukha'ar rabu, wa bukha'ir rabu, da kuma maganin asma wanda da ake inhaler na masu asma ɗin nan, to shi ma baya kare azumi, domin ai asalinsa wato iska ne, iska ne, ba abu na wanda ce in mutum in ya shiga zai sa mutum ya koshi ba.
Kamar gazi yake, yawwa, kamar gazi yake. To kaga wannan duka ba sa kare azumi. To saboda haka in aka yi mutum dura bai kare azumi. A maganin da ake sa mai ido bai kare azumi, ko abin da wanda aka sa kunne bai kare azumi, ko kuwa magani na shaka na masu ciwon asma baya kare azumi. Khuruj dam bi tahlil, fitan jini daga jikin mutum ta hanyar wato gwaji wanda za a je a gwada, kama a cire jinin mutum a je a gwada a ga malaria ne ko wani cuta ce damunsa, ta wannan hanya bai kare azumi. Aw ru'af ko habo, wannan wani lokaci ga hanci mutum zai ringa zubar da jini, wannan bai kare azumi. Aw qal'u tirsin sinnin, ko kuwa karyewar hakori yasa ko hakorin ya cire yasa jini yana fitowa, wannan bai kare azumi. Aw jurhin, ko kuwa rauni, mutum ya ji rauni jini ya fito, wannan bai kare azumi. Abu na uku, ghalbatul kai, idan amai ya rinjaye mutum, ba shi ne mai amai ba, a haka kawai sai amai ya zo masa sai ya yi amai. Kaga can baya ce me wal qai'u amdan, da yin amai da gangan. Domin hadisi annabi da cewa ba a man galaba wal qai fala qada alai wa man istaqa'a faqa'a fa alaihi al qada. Duk wanda amai ya rinjaye shi ya zo masa, ba shi ne ya kakaro, wato ya kakaro aman ba, amai ya zo masa ya rinjaye shi ya amai, babu ramuwa a kansa, ba sai bai kare azumi, bai kare masa azumi ba. Amma wanda ya nemi amai ya kakaro amai sai amai ya zo masa, fa alaihi alqada, to dole ne ya rama azumi na wannan ranar. So galabatul qai, wanda amai ya rinjaye shi, rinjayen amai ya zo wa mutum bai kare azumi. Al-ghargharatu, kurkura. Kurkura ba maganin wancan da suke shaka cewa kurkura ba, a'a ba wannan ba. Eh, wai wannan ƙwaya ce, kuma wannan haramun ne, giya ne, yana fidda mutum daga cikin hayyacinsa. Amma kurkura kamar mutum ya sa ruwa ya kurkura daidai ya fitar, wanda bai sauka ya tafi cikin cikinsa ba, bai kare azumi. Ko kuwa a'a magani, magani ne amma za a ba mutum ya kurkura, wanda ba wanda zai sa mutum maye ba, ko zai fitar da mutum cikin hayyacinsa ba, ko kuma ba irin wannan da indirect ƙwaya ce mutane ke sha amma da sunan wai kurkura, ba irin wannan ba. Ina ba ta fahimta. A magana ta gaskiya ƙwaya ce amma indirect sai a rinka shan cewa kurkura ne, tunda ai za ka kai wani stage da in mutum bai yi ba ba zai zauna lafiya ba. Ai duk wani abin da in baka yi ba ba za ka zauna lafiya ba, ƙwaya ce. Ban ci ma na wannan, to ba wannan ba. Al-ghargharatu idza lam yanfud ila al-halq, idan bai zarce zuwa cikin daga makogoro ya shiga cikin cikin mutum ba, idan bai kai ga makogoron mutum ba, kaga duk abin da kai makogoro ai bai dawowa, ko yana dawowa? Yawo ba muddin da bai kai ga makogoron mutum ba, bai kare azumi. Ma yadkhulu al-jisma imtisasan min al-jild, duk abin da ya shiga jikin mutum ta hanyar tsotsar fatar jiki. Yanzu misali, ka yi amfani da rob ka shafa jikinka, ai zai shiga. Da za ka shafa shi a nan, za ka ji shi har can abin nan. Kaga wannan ta abin nan ne ya shiga, kaga fatar jiki ne ya tsotse wannan abu ya shiga cikin mutum, wannan babu ya shiga jikin mutum, wannan bai kare azumi. Muna fahimta? Kal marahim, idan ce marahim jamu marham, idan ce marham kamar su rob, duk wani maganin da ake shafawa kamar magani, kamar mai, za a ce masa marham. To irin waɗannan magunguna, kamar misali mutum ya ji rauni zai je wajen chemist sai a sa ink a matsayin magani, ko wannan jaja din da mai zafin nan, to duk waɗannan ana ce masa marahim. Ko mutum ya sa mantileto abin da ko irin waɗannan suna marahim. To sanya wanda kaga fatar jikin mutum zai tsotsa ya shiga cikin jikin mutum, to wannan bai karya azumi. Wallasqat wallasiqatu, da kuma abubuwa da ake mannawa a jiki kamar plaster. Kaga wannan plaster da ake mannawa, ai akwai magani wanda aka manna akan rauni, kaga zai tsotsa ya shiga jikin mutum. Ina fata mun da ko kuwa kamar yanzu da za ga akwai wasu magunguna na ciwon kashi, amma za a gan shi ne kamar plaster haka, mutum zai manna a jikinsa, sai ga maganin, sai ga fatan mutum zai dinga tsotsa yana shiga cikin kashinsa kuma sai ya aiki. To duk waɗannan mutum ya manna a jikinsa, ko a ina ne a jikinsa ya manna, kaga wannan abun zai tsotsa ya shiga cikin fatar jikin, zai tsotsa ya shiga cikin jikinsa. Wannan duk waɗannan ba sa karya azumi. Ibtila'ur rik, haɗe miyau, idan mutum ya haɗe miyau, wanda bai karya mai azumi. Wa gubaru tariq, da kuma kura na kan hanya.
Ai kamar yanzu da ce lokacin abin nan din, kaga ai za ka kura na tashi. Wani lokacin kai kaki ma sai ga kaki ma ya canza saboda kura. Lokacin yawwa buji ɗin nan, to kaga duk waɗannan gaba ɗaya bai kare azumi. To ba yadda za ka yi ka ce wannan kuran ba za ka sake shi ba, wannan bai kare azumi. Wa shamur rawa'ih, da shakar abubuwa masu kamshi. Yanzu mai sai da turare haka sai ka shaka, ai zaka je wani lokaci zaka je har abun ya shiga cikin abu da ɗinka. Kaga da ko duk wanda bai kare azumi. Da kuma alhukunatu almuzallilatu lil ashi'a, akwai wasu allurai ko wasu abu da za a ma mutum dure, wanda idan za a yi wa mutum bincike jikinsa a ga ina da ciwo yake, to akwai wasu allurai da za a yi wa cikin mutum. To wannan allura zai shiga cikin jikin mutum gaba ɗaya. To sai ka ga in ya shiga cikin na'ura, to ta hanyar wannan allurar da aka yi mai wanda abun ya shiga cikinsa, to zai ringa nuna duk jikinsa gaba ɗaya, gashi ana gana a na'ura, sai ringa detecting, mana nuna inda ciwo yake. An fahimci wannan ɓangaren likitanci ne waɗannan. To in aka yi mutum ko irin wannan allura ya shiga cikin jikinsa, ko kuwa aka yi mai dure ta ko ina ne a jikinsa, wani kuma ana iya tsaga wani wuri na jikin mutum a sa wannan abun nan din domin a yi bincike a jikinsa a gano ina ne ciwon yake. To duk waɗannan ba sa karya azumi. Muna fahimta? Wa kazalika, haka kuma hafur sin, idan aka tona hakori, ana iya sa wani abu a can kasan hakori, a tona a cire wasu abubuwa ko da ko tsutsotsin ke ciki, a mayar hakoran yadda yake, a sa masa magani. To duk waɗannan baya karya azumi. Aw qalu dirs, ko kuwa karyawar hakori, karya, kaga karyawarsa daban, ko cire shi daban. Kaga cire shi ko karyawarsa daban. Sannan kuma hakori yana na inda yake, amma za a tona can kasa shi, wataƙila a fitar da wani cuta ko a wanke. To waɗannan gaba ɗaya ba sa karya azumi. Aw tanzif asnan, ko wanke hakora. Kaza in ka je wanke hakora za su yi amfani da wasu abubuwa da su yi amfani da su. Akwai maganin da za a baka ka sa bakin ka zuwa wasu yan lokuta, sannan a zo ana sa wannan injin din ana wanke hakoran mutum, duk tsakanin rami da rami da ke tsakanin duk waɗanda sai a wanke, kuma ana sa magunguna. To duk waɗannan abubuwa don mutum yana da azumi yayi wannan bai karya azumin sa. Aw siwak bi ghairi nakahat, ko mutum yayi asawaki amma ba asawaki wanda yake da dandano ba. Akwai wasu asawakin da na musamman, kamar musamman Larabawa, za a jike flavor na ko na lemu ko na abarba ko na lemun tsami, sai a sa asawakin a ciki. Yayin da kake yin amfani da wannan asawakin, sai ka ringa jin kamshin lemu ko lemun tsami ko abarba ko abin da ya kama da haka. Wani lokaci ma sai ka ringa jin asawaki na, amma yana da dandano irin na lemu ko na lemun tsami ko abin da ya kama da wannan. To banda irin wannan asawakin, banda irin wannan wanda aka hada shi da kayan kanshi ko kayan dandano, to banda irin wannan, don galibi irin wannan kafin ka gama yin asawaki sai abu ya je ga makogoronka. To banda irin wannan. Wastikdamu furshatul asnan bil ma'jun, da yin amfani da brush na hakora wanda ke tare da maganin wanke abin da kamar Maclean. To yin wannan bai kare azumi. Yin amfani da brush tare da maganin wanke hakori, to bai kare azumi. Wal madmadatu, da kurkuren baki da ruwa, wa dawa'ul gargara, da kuma magani wanda ake kurkura da za a sa mutum ya sa bakin sa ya rinka kurkura na wannan maganin. Amma ba kurkura na ƙwayar ba, an gane ku, ba ita ce magana ba. Duk wanda ba sa karya azumi. Wa bukha'ul ilaj al mawdi'i lil fam, da kuma maganin feshi, magani ne wanda za a fesa a cikin bakin mutum domin in za a yi wani aiki a bakinsa. Wani lokaci akan yi kamar in ana so a kashe radadi, za a yi wannan maganin a feshi a bakinsa, ko kuwa idan za a wanke haƙoransa za a yi feshi wannan maganin a bakin mutum. To duk wannan baya karya azumi. Wa tazawwuqu ta'am lil haja, da kuma wato mutum ya dandane abinci idan da buƙata. Kamar mace ce ta ce abinci, tana so ta gane miyan nan yaji, abin nan, gishirin yayi daidai ko ta yi kunu ko abin da ya kama da haka, ta gane cewa sugar yayi daidai ko bai yi daidai ba. To idan ta dandana, in ta gama kuma ta tofar, shi kenan, babu komai ga azumin sa. Kulluha la tuftir, la tufattir, duk waɗannan gaba ɗaya ba sa kare azumi, Idza lam yasil shay'un ila al-halq, idan wani abu bai kai ga makogwaron mutum ba, ba su kare azumi ba. Sai ma ya ce wa kadhalika al-ibratu al-ilajiyya ghayr mughziya, haka allura na magani ba wanda yake sa mutum koshi ba. Akwai alluran da aka yi maka sai kai har gobe ba za ka ci abinci ba. To wannan allura haramu ne, idan mutum ya yi shi azumin sa bai yi ba, ya karya azumin sa. An fahimci ma'anar? Amma allura na magani ne kawai, na malaria ko na typhoid ko kuwa na wani abu ne wanda galibin aiwa mutum ba zai sa mutum koshi ba, ba zai zama mutum a madadin abinci ba, to wannan babu laifi don aiwa mutum wannan allura. Sai ma da ce kal penicillin, kama allura na penicillin, wal insulin, da allura na insulin, aw takdir, ko allura na kashe wuri, a kashe wuri ta yadda ko an yi ma allura ko an tsaga ba za ka ji ba. To duk wannan allura in ayi wa mutum babu laifi, ba sa kare azumi. Aw ibratu tat'im, ko allura na rigakafi, ayi mutum allura na rigakafi. An fahimci mana? Yawa, to wannan babu laifi. Kamar misali za ka yi tafiya, za ka ce to ka zo ka karɓa allura wanda aka yi wa matafiya ko masu zuwa aikin haji, sai daidai da lokacin cikin azumi ko kana da azumi, babu laifi don ka karɓa wannan allurar, babu laifi, wannan ba zai karya maka azumi ba. Wa talwin lil ashi'a, da kuma a talwin shine wato yanda ake coloring, mana za a yi wato za a yi coloring din jikin mutum. Misali, kamar misali galibi idan mata masu ciki suka je za a yi scanning, akan shafa wani magani a cikinsu ko daidai maransu. To wasu daga cikin magungunan za ga wani colored ne, kamar colored ne, za ga shi ko blue ko green ko yellow, za a shafa a jikin. Amma wannan maganin aka shafa kuma fatar jikin zai tsotse wannan maganin ya shiga cikin cikinsa. To da wannan ne na'urar za ta iya mai askawa zuwa cikin cikin wanda ake so a yi ma wannan gwaji. To duk wannan in aka yi ma coloring da ma'ana aka yi shafa wannan abun wanda yake da kala a jikin mutum don a yi masa gwaji na magani, wannan babu laifi, bai karya azumi. Ma'ana sai ce kuma sawan an tariq al-adalat, irin waɗannan allurai daidai da ko ta hanyar soka. Idan an ce adala shine jikin mutum duk inda yake da soka, kamar damtse nan ko bayan kafarsa ko cinyarsa, duk inda yake da nama za a ce ma adala. To ko ta hanyar soka aka yi wannan allura, awul warid, ko ta hanyar jijiya, babu laifi, daidai ne. Wal manazir, da abubuwan da ke janyo nesa kusa, kamar telescope, in aka yi amfani da shi. Wani lokacin a irin waɗannan na'urar akan yi amfani da su, kamar misali galibi mata, wani gwaji sai an sa irin wannan abu a cikin farjinsu, ya shiga cikinsu, sannan ya iya ɗauko abubuwan da ke ciki ya fito da su. Don an yi amfani da su da wanda ke da azumi, yayin da ke da azumi aka yi amfani da wannan, bai karya azumin shi. Wata hamil sharjiya, da abin da ake sa a cikin duburan mutum, akan iya sa zuwa wani lokaci kafin a zo a yi mai gwaji da za a yi masa, ko kuwa wannan abun aka sa zuwa wani lokaci, ko za a ringa bashi yana sawa lokaci zuwa lokaci, a ce ya ringa sawa cikin wato duburarsa. Awul mahbaliya, ko kuwa mace ta sa a mafitsaranta, mana vagina ɗinta, mana a gabanta, mace ta sa a gabanta saboda magani da ake so a yi mata ko a matsayin magani ne. To duk waɗannan idan mai azumi ne ya yi amfani da su, ba su karya masa azuminsa ba. Mala ce kulluha la tufattir, duk wannan gaba ɗaya ba sa karya azumi. Alkuhul lis-sa'im, wato sanya kwalli ga mai azumi. Alkuhul la yufattir, sa kwalli baya karya azumi. Fi asahi qawlai ulama, mafi ingancin ɗaya daga cikin maganganun malamai. Maganganu ne guda biyu game da sa kwalli. Wasu sun ce yana karya azumi, wasu suka ce baya karya azumi. Maganar waɗanda suka ce ba sa karya kwalli bai karya azumi shine maganar da yafi inganci. Muna fahimta? Illa anna isti'malahu, sai dai yin amfani da kwalli fil laili da dare afdal, yafi fi haqqi sa'im, ga wanda ya ce mai azumi. Domin in kai amfani da shi da dare ka fita daga cikin sabanin malamai. An fahimci wannan? Kaga ana magana wanda ya sa kwalli da rana yana kare azumi bai kare azumi, amma baya kare azumi shi yafi inganci. To yanzu ka fita cikin saɓani mana. Ta yaya za ka fita cikin saɓani? Ka sa kwalli da dare, shikenan. Kuma bai da kai baka sa da rana ba ko? Shikenan. To sa da dare shi yafi fi haka sa ga wanda yake mai azumi. Wa haka da ma yahsul bihi tajmilul waji, haka kuma abin da ake ƙawata fuska da shi, abin da ake ƙawata fuska da shi min sabun, na abin da shafi sabulu, Wal adhan, da mayuka, mana mai wanda ake shafawa, wa gairi zalika, da abin da ya kama da haka, mimma ya ta'allaqu bi zahir jild, abin da ke da alaka da fatan jiki ne kawai. Domin galibi waɗannan sabulai da ake shafawa ko kuwa mayuka da mata sukan shafa don fuskansu, zai fitar da kuraje, ya fitar da in akwai wani tabo da sauransu. Don mutum ya mace ta shafa wannan a fuskarta da aida take azumi, kar mu manta wannan abu fatar jikin zai tsotse wannan abu ya shiga jikinsa. Duk wannan baya bata azumi. Wa min zalika alhinna, mala ce daga cikin wannan shine sa lalle. Kaga don tana azumi ta sa lalle ta yi ƙunshi, bai bata azumi. Wal mikiyaj, da makeup. Ya za mu ce makeup da Hausa? Kwalliya. Yawwa, da shafe-shafe, ta sa jan baki nan, ta sa jambulu a can da sauran abin nan. Ta duk waɗannan bai ba ta azumi ga mace ta yi amfani da su. Walakin da mikiyaj idza kana yadurru alwajhi fala yanbaghi istimalu. Sai mala ya ce amma shi ita kwalliyar, idan har yin amfani da wani abu wajen kwalliya idan zai bata fuska ko zai cutar da fuska, to baya halatta. Don shari'a duk abin da zai cutar da mutum, shari'a ta hana. Shi yasa galibi wannan abubuwa na zamani da ake make up da su, in dai mace ta ana ce tana amfani da su yau da gobe, idan girma ya zo mata fuskanta sai ya lalace gaba ɗaya. Sai ga nan yayi bulu, can din yayi baki, nan yayi fari, nan yayi yellow. Sai bata yi sa ba sai ta ɗauko jikanya za ta yi wasa da shi, sai ga jikanya yana kuka don tana ganin ta ɗauko kamar wani abu ciji ne ko ba ya ce cewa aha ya zo zama dodo kenan. So duk wani abin da zai, in dai har aka zai cutar da fuskanta, to bai kamata ta yi amfani da shi ba. To kaga wannan yana buƙatar mata mai za su yi kwalliya su tabbatar da abin da za su yi amfani da su ba abu ne wanda zai cutar da fuskokinsu ko fatar jikinsu ba. Duk waɗannan abubuwan da aka lissafa, idan mai azumi ya yi amfani da su yayin da yake da azumi, azuminsa bai karya ba. Da fata abin da muka tare da Allah ya karɓa, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.